Assalamu alaikum. Da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So zan yi magana ne akan bidiyon da aka yi posting jiya wanda yake ta yawo kuma ba ku ji daɗinsa ba gaba ɗaya, ake ta zage-zage a ciki. Da farko dai ina mai baku haƙuri kowa da kowa da duk wanda bidiyon bai ma daɗi ba. Na ɗaya, kamar yacce kuke faɗa mun ci kuɗi mun yi waye da waye, wallahi tallahi na rantse da isar Annabi naira ɗaya ban karɓa ba. Wanda ko da kuwa za a bani ko nawa ne ɗin akai a ce in yi magana akan zanga-zanga, wallahi ba zan yi ba. Abin da ya sa na bidiyon kuwa shine na yi ne saboda wanda ya sa ni in yi bidiyon mutum ne wanda nake ganin girmansa sosai, yana ɗaya daga cikin mutanen da na yarda da su sosai sosai, mutanen da ba za su ce min in yi ba matsawar ina da halin yi in ƙi. Kuma wannan bidiyon ba mu san cewa akan zanga-zanga yake ba. Muna tsaye, wanda yake karanta lines ɗin zai karanta maka sai ka faɗi. An ɗaura mana kamera. Idan ya faɗi a faɗi. Da farko dai ma na yi tunani akan tsadar rayuwa ne sa aka sa a yi bidiyon. Because in kun lura lines ɗina ya fi yawa akan tsadar rayuwa, tsadar rayuwa. Na sha shi ne abin da ya sa aka, dalilin da ya sa za a yi bidiyon. Not knowing akan zanga za a yi, zanga-zanga za a yi. I am so sorry akan bidiyon nan, cause kamar ta na faɗa ba dan zage-zagen da ake sa na bidiyon ba. Na yi bidiyon ne saboda bana so in yi hurting feelings ɗin kowa. Inda misali a ce abu ne wanda ya shafi rayuwata ni kaɗai, zan iya yi kai tsaye, ban damu ba a zage ni, a yaba ni ko ma menene. Amma wannan abu ne wanda ya shafi rayuka da yawa. Wannan abu ne wanda ya shafi rayuka da yawa, wanda ya shafi duk wani wanda yake ƙasar nan. Don haka ni ba zan yanke hukunci akan abin da yake na kusa da ni ba ma balle kowa da kowa. I am not into politics and I'm so sorry for what I did. Not ni kaɗai ma, waɗanda suke cikin bidiyon baki ɗaya. Cikinmu babu wanda ya san akan abin da za a yi aka yi wannan bidiyon sai yau da ya fita na gani, na kira wanda ya sa ni na yi na tambaye su ashe akan zanga-zanga ne. Ku yi haƙuri dan isar Annabi, daga cikin zuciyata nake wannan bidiyon na ba da haƙuri. Kuma kamar yadda na faɗa ba dan zagin da aka yi mun ya sa ni, ban damu ba, karuwa waye duka bai shafe ni ba, ban damu ba. Ba wannan dalilin da yasa kuke zage-zagen shine dalilin da yasa nake ba ku haƙuri, saboda lallai ba ku ji daɗi a kansa ba. And like I said in the first place, ba zan taɓa yin wani abu da zai yi hurting wani ba, da sani na ko kuma ba da sani na ba. Don Allah ku yi haƙuri a kai. Kuma an riga an saki bidiyon nan, baka isa ka hana shi tafiya ba, baka isa ka hana shi yawo ba. Amma duk wanda ya ga bidiyon bai yi masa daɗi ba, don Allah ya yi haƙuri. Na gode.